Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda babu wacce bata bata shawarar ta kula Mambela ba. Saboda ƙarshen so Mambela yana nuna mata, suka ce gara ta yi karatun ta nutsu ta yi wa kanta faɗa tun kafin damar nan ta kubce mata. Kwanakin Kaltum 3 sannan ta warware ras ta samu sauƙi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ta samu lafiya. Kana ganinta za ka ga ta dawo na tsatsiya mai kunya, hankali da kuma sanin ya kamata. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ashe dama yawan fushin da take yi da rashin son shiga mutane har da gudunmawar aljanu da suke tunzura ta. Hantsi ya yi, duk masu sayar da kayan abincin safe sun gama, don haka kowa yana ciko-cikon kwasar kayan sana'ansa ne zuwa cikin gida. Kaltum ce a zaune a ƙofar gida tana wanke ƙwarya, kaskon suya kenan da kwanukan da ake zuba ƙosai. Sai ta ji sallama a bayanta, ta yi sauri ta waiwaya sai ta ga Mambela ne. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa alamar kunya, ta murmushi ta gaishe shi. Ya zagayo ya tsuguna a gabanta, sai ya soma sa hannu ya fara yi mata ɗauraya yayin da yake yi mata hira iri-iri. Kaɗa kai kawai take yi ba tare da ta yi masa magana ba har suka gama wankewa duka. Ya taya ta ta kwashe zuwa cikin gida. Tun daga wannan lokacin Mambela ya tabbatar Kaltum ta fara sansa, ba don komai ba sai don kunyarsa da take matuƙar ji. Alamomin so kuwa shine kunya da jin nauyi, ladabi da kuma biyayya. Mambela baya dagewa ya yi fushin kwana 1 zuwa kwana 2 bai zo ya ga Kaltum ba, saboda gudun kada ya takura mata. Amma ba don zuciyarsa tana da sukuni ba, har sai ya zo ya ganta yake samun natsuwa. Sannan bai taɓa zuwa hannu haka ba, ba tare da ya riƙo mata wani abu ba, ko da yaushe yana taho mata da wani abu kamar sutura, kayan marmari irin su ayaba, lemo, abarba da gwanda, ko kayan sanyi irin su ice cream, lemo iri-iri wato juice, sai kuma kuɗi mai yawa wanda za ta ringa kashewa. Yau ma, kamar kullum yadda ya saba zuwa da yamma, suna zaune a kan wani ɗan dakali a gefen ƙofar gidan su Kaltum suna hira. Kallo ɗaya za ka yi wa kowannensu ka tabbatar yana cikin farin ciki da tsananin ƙaunar juna. Kana doso inda suke zaune za ka fara hango annurin fuskokinsu, musamman ma dai Mambela wanda ke yawan kallonta. Yana yi mata magana ƙasa-ƙasa a saitin kunninta, sai dai duk inda ka kai da iya laɓe da jin abin da za su faɗa ba za ka iya jiyowa ba, sai dai ita wacce ake yi domin ta, ita kaɗai take ji. Za ka iya ganin murmushinta a fili cikin kunya take kaɗa kai, yayin da sansa ya hana ta ta ɗaga ido ta dube shi. Kanta a sunkuye yake a ƙasa da'iman. Mambela ya dubi Kaltum ya ce, "Yau ne ranar da muka yi alkawarin cewa za ki bani tarihin rayuwanki tun daga farko har ƙarshe. Ni ma na yi miki alkawarin Idan kin faɗa min tarihinki, ni ma zan baki nawa tarihin ba tare da mun ɓoye wa juna komai ba. Haka ne? Kaltum ta kaɗa kai, ta murmushi ta ce haka ne. Ya ce to bismillah, ina sauraron ki. Kaltum ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ɗago ta dubi Mambela wanda ke dubanta duba irin na shauƙin so da zumuɗin sauraron zazzaƙan muryanta. Baya ga tsantsar gaƙuwa ya ji abin da zai fito daga bakinta. Sai ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta lalubo wani dogon kara da ke ajiye a gefenta ta fara wasa da shi a ƙasa tana tona rami. Yayin da ta fara faɗar asalin sunanta da sunan iyayenta, garinsu da asalin ƙasarsu. Haƙiƙa labarin Kaltum ya fara tsuma zuciyar Mambela, don ya fara jiyo abubuwa da al'adun da bai taɓa ji ba. Yana saurarenta yana yi mata tambayoyi kala-kala akan abin da bai gane ba. Sai ya ji a ransa yana son Najeriya, yana son al'adun Hausawa. Ta ba shi labari tsaf, ba ta ɓoye masa komai ba kamar yadda ta ba wa Madina labari. Tun daga sanda mahaifanta suka haɗu suka yi aure har izuwa ranar da ya fara ganinta a duniya. Sai dai kash, kafin ta gama ba da labarin hawaye ya yi mata face-face a ido, shi ma haka sun daɗe suna zubar da hawaye dukkaninsu saboda tausayin wahalar da Kaltum ta sha a rayuwarta. Har aka rasa ma wanda zai lallashi wani a cikinsu. Mambela ya yi matuƙar tausaya wa Kaltum, sai ya ji ya ƙara santa da ƙaunarta, ya sake ƙara ɗaura ɗamarar zaƙulo ta daga cikin rayuwar ƙangin da take ciki. Ya kasa kwatanto yadda zai jiye mata daɗi idan suka yi aure, ya kasa auno irin tattalin da zai yi mata don ta huce takaicin maraicin da ta yi a baya. Sai ya shiga lallashinta yana ba ta baki cewar ta kwantar da hankalinta, komai ya wuce. Amma ya tuhumi iyayenta da rashin kyautatawa wajen ƙin janyo ta a jiki da suka yi kamar yadda dai Madina ta faɗa. Sannan ya yi Allah wadai da hali irin na Gwaggo Fatu. Ya ce ba ta kyauta ba, musamman da ya ji irin azabar da ta gana mata a Maka. Ya ce shi da ita su gode wa Allah da ya sa ba a tafi Makan nan da ita ba. Da wannan karan ma wahalar da za ta bata sai ya fi na da. Shi kuma da aka yi hakan sai ya fiye masa alkhairi tun da gashi ya samu damar haɗuwa da ita. Mambela ya dube ta ya murmushi ya mata wata tambaya wacce ta sa sai da ta ɗago idanuwanta kacokan ta dube shi yayin da amsa ta ƙaurace wa ƙwaƙwalwarta. Tambayar da ya yi mata ita ce, Kaltum, anya kuwa Alhaji Adnan ba son ki yake yi da gaske ba? A ganina ba zargi matarsa take yi ba, da gaskiyarta, anya kuwa kyautata wannan da yake yi miki da shaƙuwar da kuka yi ba za ta juye tsantsan ƙauna ba har ya kai ku ga yin aure? Wannan tambaya ta sa ba ta da amsa, sai Kaltum ta mayar da kanta ƙasa. Ba ta iya cewa komai ba. Mambela ya shiru na ɗan wani lokaci sai ya yi ajiyar zuciya ya ce, Zan baki tarihina yanzu za ki ji ko ni wane ne. Ya ce, Ni dai sunana Ahmad, sunan mahaifina Mahmud, mahaifiyata kuma sunanta Aisha. Iyayena sun fito daga dangi guda ne, jini ɗaya ne, jinin sarauta. Su ne suke da sarautan garinmu, iyaye da kakanni. Mahaifin Aisha shine ƙanin mahaifin Mahmud, uwa ɗaya uba ɗaya. Mahaifin Mahmud shine sarkin garinmu, yayin da mahaifin Aisha shine wazirinsa. Tun kafin a haife ni suke kan sarauta har rana irin ta yau. Suna nan ba su rasu ba. Mahmud da Aisha su ne kaɗai ‘ya'ya a wajen iyayensu, yayin da su ma ni kaɗai ne suka haifa. Don haka ni kaɗai ne ɗa kuma ni kaɗai ne jika a gidanmu gaba da baya. Kamar yadda kika sani, abu ne mai wuya a garinmu ki ga namiji ya auri mata biyu. Kowa mace ɗaya yake aure, balle a haifar min ɗan uwa. Gata ya yi gata ta ko'ina ana nuna min ƙauna, kama daga kakannina zuwa iyayena, danginmu har ta mutanen gari masu neman fada. Kaltum ta gyara zama da alama tana jin daɗin labarin nan. Sai ta dube shi ta murmushi ta ce, Ahmad ka ce sunanka, me yasa ake kiranka da Mambela kuma?
Ya dariya ya ce da ita, yawancin 'yan garinmu idan kin lura za ki ga duk an ɓoye mana sunayenmu na gaskiya, an saka mana wani suna na kirari a yarenmu. Mambela suna ne wanda kakana ya saka min domin na yi kama da mahaifinsa sak, mahaifina kuma ya yi kama da mahaifinsa sak shi ma. Don haka mu uku kamar mu ɗaya, kasancewar auren wuri dukkaninsu suka yi. Sai ki zata sarkin shi ne babana, shi kuma babana sai ki zata shi ne yayana. Sarki yana ganin ni ne zan gaje shi ba ma mahaifina ba. Tun ina ɗan ƙarami sai ya sauko daga kan kujerar sarautarsa ya ɗora ni a kai ya ce ni ne Mambela, ma'ana sai kayi. Shi ne jama'a gaba ɗaya suke kira na da Mambela. Kakannina ba su yi karatun addini ba sosai, amma mahaifina ya yi karatun addini sosai, ya yi yawon neman ilimi gari-gari, lungu-lungu, don haka babban malami ne sosai, wanda ba na jin akwai mai iliminsa duk garinmu. Amma ni kuma na ƙi karatu fur tun ina yaro. Idan ya takura min sai in ta kuka ina kururuwa, har sai sarki ya jiyo ya aiko a zo a ɗauke ni. Da yake gidan gado ne na sarauta, duk illahirin gidanmu a cikin gida ɗaya muke zaune ɓangare-ɓangare. Ba za ki iya sanin yadda gidanmu yake ba saboda ba a barin kowa ya shiga gidan sarki sai da wani muhimmin dalili, kuma sai an yi maka iso, shi yasa idan kuna bara ba kwa shiga gidan, da kin ga yadda tsarin gidan yake. Na tashi a shagwaɓe, babu mai saka ni, babu mai hana ni, haka babu ilimin addini balle na zamani. Tun da garinmu karkab babu makarantar boko, don haka babu wanda ya ilimin zamani. Sarki ya ƙi yarda a gina mana makarantar boko a garinmu, yayin da waɗanda ba musulmai ba su ne suke koyar da karatun addini a gidajensu. Mu ma muna da makarantun allo kala-kala. Mahaifina yana da tasa tsangayar, amma na ƙi karatun kwata-kwata, kakana kuma ya ce a ƙyale ni. Haƙiƙa kamar yadda kika samu wasu labaru a kai na cewar ba ni da kirki, ni ɗan shaye-shaye ne, ɗan agulla, mai faɗa da yanka jama'a, tabbas ba ƙarya ba ne. Duk abin da aka ce na yi, lallai na yi ɗin. Kaltum ta ɗago da sauri ta dubi Mambela a gigice. Kallon nan da ta masa shi ya katse shi ya kasa ci gaba da maganar da yake yi. Sun daɗe suna kallon juna sannan suka dukar da idanuwansu ƙasa. Kowannensu yana nasa tunanin a cikin zuciyarsa. Kaltum ta ji hankalinta ya tashi da ta ji kalaman Mambela. Gashi ta fara sansa saboda son da yake yi mata da kyautatawa, shi ya jawo ita ma ta fara sansa, har take tunanin da sharri ake yi masa, ashe da gaske ne duk abubuwan nan yayi. Don haka ya amsa gurɓataccen sunan nan nasa na tantiri. Mambela ya katse tunaninta ya ci gaba da cewa, Kaltum, na ga alamar damuwa a tattare da ke, don na faɗa miki yadda nake a baya. Kin manta mun yi wa juna alkawarin za mu faɗa wa juna gaskiya, ba za mu ɓoye komai ba? Kaltum, ina yi miki son da ba za mu zauna yau gobe mu rabu ba. Ba na yi miki son da zai zo ya shuɗe daga baya. Ina yi miki son da zan zauna da ke ne har ranar mutuwa da za ta raba mu. Ina son mu yi zama na dindindin, ba zaman ɓoye-ɓoye ba ko zaman ƙarya wanda duk daren daɗewa wani zai faɗa miki ko ban faɗa miki ba. Wannan karan ma sai ta ɗago ido ta dube shi duba na mamaki da ta ji yana ƙoƙarin ambaton aure a tsakaninsu. Mambela ya narairaice ido kamar mai shirin fashewa da kuka ya ce mata, anya kuwa Kaltum ba son maso wani nake yi miki ba har yanzu? Kaltum, ki tausaya min, ki tausaya wa rayuwata. Ko ba kya son ɗan adandawa, ki fara saboda na kasance mai son ki kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Na faɗa miki gaskiyar halayena a da saboda zaman gaskiya nake so mu yi ni da ke. Mambela a da da Mambela a yanzu ba ɗaya ba ne, ba yabon kaina nake yi ba. Zan iya kiran kaina na fi duk wani saurayi a garinmu ilimin addini da riƙon addini da kuma nutsuwa a yanzu. Saɓanin da ko karatun sallah ban iya ba, sai tsokane-tsokane da rashin kunya a gari. Kaltum ta dube shi duba irin na rashin fahimta ta ce, yaushe ka nemi ilimin?
Mambela ya yi dariya ya gyara zama ya ce, "Alhamdulillahi da kika tambaye ni. Ina da shekara 15 a duniya a lokacin na addabi jama'a. Idan na ga dama sai na tsare ƙofar garinmu, babu mai shiga babu mai fita a ranar. Haka idan na ga dama ni da abokaina 'yan agulla za mu shiga kasuwa mu ɓararraka duk wani mai saye da siyarwa, ba za a yi ciniki ba a ranar, kuma mu kwashi kayan jama'a mu ci mu zubar da wasu. Sannan idan na ga dama zan je bakin kogi in hana kowa kamun kifi a ranar, babu wanda zai hana ni kuma. Ko an je an faɗa wa sarki sai ya ce yarinta ce ke damuna, a ƙyale ni kawai. Na addabi kowa daga baƙi har 'yan gari. Haka duk rashin mutunci irin na 'yan garin Jange sai da suka sara mun wajen iya faɗa da kwalba da wuƙaƙe. Gashi faɗa na baya mutuwa, don in cinnawa gidan kara wuta ba komai ba ne a wajena. Wannan hali nawa ya yi matuƙar tayarwa da mahaifina hankali, ya rasa yadda zai yi, gashi mahaifinsa ya hana a kai ni makaranta. Cikin dare ina barci a ɗakina, na sha na yi mankas, sai mahaifina ya zo da gardawa uku suka taya shi cicciɓata, suka saka ni a amalanke, suka fita da ni daga garin zuwa Kartun Buhari, inda aka saka ni a jirgin ƙasa ba tare da na sani ba. Tun da daddare muke tafiya har gari ya waye. Rana ta yi sannan muka isa, yayin da na buɗe idona na ganni a cikin jirgi. Zan zabura da gudu, mahaifina ya cafke ni, ya fara lallashi na, ya ce za mu je ziyara ne, gobe za mu dawo. Na ta mamaki, amma sai na fara murna saboda na ga birni. Na ga abubuwan da ban taɓa gani ba tun da nake ban taɓa shiga birni ba. Tun da aka haife ni a ƙauye nake, sai dai 'yan garinmu da yawa suna da gidaje a biranen sun zuba 'yan haya, amma ba sa zama a ciki. Saboda dokar da kakana sarki ya saka cewar dole ne kowa ya zauna a garin don kada tarihin garin ya rushe. Idan kowa ya tafi sai a waye gari wata rana babu kowa. Tabbas sarki ya fi kowa kuɗi, haka yana da gidaje a garuruwa da dama da jiragen ruwa da ake yi masa haya a ciki. Wasu nasa ne, wasu kuwa ya mallaka wa babana, wasu da sunana aka saya. Duk ina da labari, sai dai ba a taɓa zuwa da ni ba, sai dai su suke zuwa. Don mahaifina baya wata 3 bai shigo birni ba, yana kuma yawan kai dabino da nono cikin birni ya sayar sannan ya dawo. Da farko gidan wani amininsa da suka yi karatu tare kai ni, mai suna Sheikh Almustapha. Bayan mun gaisa aka ba mu masauki, muka yi wanka, muka ci abinci, muka yi sallah. Sai na ga mahaifina da Sheikh Almustapha sun keɓe suka daɗe suna magana. Sannan aka ce in ɗauki jakar kayana in biyo su. Sannan muka hau mota muka dinga tafiya har muka fita daga garin muka fara shiga dawa. Aka kai ni wani gida suka yi min wayo suka silale suka tafi suka bar ni. Ban san ko ina ne ba, ashe gidan kangararrun yara ne. A nan fa na haɗu da 'yan iskan birni da na ƙauye waɗanda suka fi ni fitina. Sai da na raina kaina da na tabbatar ashe ni ba ɗan iska ba ne. Tun da na zo na ga waɗanda suka fi ni. Wato a cikin dare lokacin da duk ma'aikata suke barci, manya suke tashinmu daga barci, su yi ta bugunmu ba mu isa mu faɗa wa kowa ba. Kuma bayan ɗauri da duka da ma'aikatan ke yi mana, gashi dole mu tashi da asuba mu yi sallah sannan mu fara karatun Alƙur'ani. Daga Fatiha ake fara koya mana, mu duka babu wanda zai iya karanta Fatiha tiryan-tiryan a cikinmu, balle ma mu iya haɗa baƙi. Don haka tun daga alifin aka fara koya mana, aka koya mana Fatiha da karatun sallah da yadda ake yin sallar. In taƙaice miki dai, sai da na shekara 2 cur ban ga wanda na sani ba, balle in fito in ga hasken waje. Muna ciki a kulle. Tsakar gidanmu, banɗakunanmu, ɗakuna, filin wasanni da azuzuwan karatunmu duk suna cikin gidan ne. Wata rana kwatsam da aka ce mun in zo ana nema na a bakin gate na yi baƙo. Na fito cike da mamaki sai na ga ashe mahaifina ne da amininsa wannan Sheikh Almustapha. Na fashe da kuka don murna, Na rungume su. Tabbas sun tausaya min saboda irin maka-makan tabo da shatan bulalan da suka gani a jikina, amma sun ji daɗin ganin yadda na shiryu. Suka nemi za su tafi da ni, da kai na naƙi saboda na saba da gidan da abokaina. Malaminmu ma ya shawarce su su ƙyale ni zuwa wata shekarar. Za mu yi sauka har mun fara hadda, don haka suka tafi suka bar ni na ci gaba da zama. Bayan sun bani sabbin kaya da kayan abinci kala-kala, ashe akwai wani kuɗi da ake biya duk shekara masu ɗimbin yawa. Yana zuwa ya biya duk shekara, ni ban ma sani ba. Kaltum ta yi ajiyar zuciya, ta cire tagumin da ta doka, ta dube shi, ta murmushi, ta ce da shi, yaya kakanka ya yi da ya ga an shekara 2 bai ganka ba? Yaya ya yi tun da bai san inda aka kai ka ba? Da ya sani, da ya sa an zo an ɗauke ka, saboda baya so a takura maka ko? Mambela ya ce bai san inda nake ba, tabbas da ba zai bar ni ba, da da kansa ma zai zo ya ɗauke ni. Ai tun a ranar da muka fito daga garin ni da mahaifina bai koma ba shi ma. Doguwar wasiƙa ya rubuta ya ba wa mahaifiyata ya ce ta kai wa sarki washe gari. Ya shaida masa ya tafi da ni yawon karatu, shi da ni duk za mu nemo ilimi a ƙasar Saudiyya. Wata 6 za mu yi ba a ganmu ba, babu labarinmu har sai bayan shekara 2, sannan ya je garin shi ma, sai da ya samu labarin. Hankalin sarki ya tashi, ya sa ana ta addu'o'i Allah ya bayyana mu. Ya baza jama'arsa gari-gari ana ta neman mu. Kwatsam sai gashi mun zo. Ya shaida musu nima ina cikin ƙoshin lafiya, na ce zan zo kwanan nan insha Allahu. Sarki ya yi wa mahaifina faɗa sosai, ransa ya ɓaci. Lallai lallai ya je ya taho da ni. A daddafa dai na cika shekaru 3 a gidan kangararrun yara. A lokacin na sauke Alƙur'ani har na yi hadda fiye da rabi ma. Baya ga sanin hadisai da tauhidi, zuciyata ta canza, na zama mai tsoron Allah. Banda Allah babu abin da nake hange a zuciyata sai ibadata da nake yi ko da yaushe. Jama'ar garinmu duk sun tsorata da na dawo, suna fargaba annoba ta dawo zan takura musu, amma sai suka iske ni ba Mambelan da ba ne, wannan Mambelan babu abin da yake yi yanzu sai salama da salama. Sarki ma ya ji daɗin wannan canjin nawa. Ina zama tare da shi mu yi maganar hankali da fahimta. Ya gasganta na samu nutsuwa. Ya yi farin ciki da abin da ɗansa ya min daga baya. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Hamza Abubakar Malumfashi. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.